أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda da ikonsa da kaddarawarsa ya sake haɗuwa da mu da ku masu kallo da sauraro a wannan tashar TV ta Wisal Hausa mai gabatar da darussa daban-daban na addinin Musulunci da kuma wasu abun nan programs daban-daban na nishaɗi na tafiyar da rayuwar al'umma. Muna fatar Allah ya muna muwafaka da dace a cikin wato wannan tafiya. Kamar yadda aka sani, wannan darasi wato na uku akan abun da ya shafi ayoyin ibada a cikin Alkur'ani mai girma, wannan wanda wannan tasha ke kawowa lokaci-lokaci. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana muwafaka da dace. Idan ba a manta ba, yan uwa musulmi, a zaman da ya gabata muna cikin tattaunawa akan abun da ya ƙunshi niyya, ayoyin da suka yi magana akan niyya, nassoshin shari'a na Musulunci na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi magana akan niyya, akan su muke tattaunawa. Mun sani cewa a cikin ibada bayar da zai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadar bawa sai ya kyautata niyyarsa a cikin wannan aikin ibada. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa da manzanni sai da kyautata ma kowa daga cikin su niyyarsa, sannan ya samu nasara wurin gabatar da aikin da aka ce ya isar da shi. Duk wani wanda ya yi aiki na ibada, ko ya yake kaɗan kaɗan ko da yawa, ƙarami ko babba, kyautata niyya idan yana so karɓuwa ga wannan aiki. Idan ba kyautata niyyar ka ba, babu da za Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa maka wato wannan aikin. Haka Allah ya umarci annabin rahama sallallahu alaihi wasallam cewa kyautata niyyarsa, ya bauta ma Allah da kyakkyawan ikhlasi. To shi yasa aka bautar da mu ma Allah yake cewa ma umiru, ba umarci mutane ba, al'umma ba, halittu ba, illa li ya'budullah, face su bauta ma Allah mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake, kyautata, kadaita niyyar wannan aikin ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kamar da bayani ya gabata, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wato yake bayani a wani hadisi, yake cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Abun sani, ayyuka dukansu da niyoyi ake gudanar da wato hukuncinsu, kuma kowane ɗan adam yana samun abun da ya niyyanta ne. Don haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa a cikin wannan hadisi na sahabi Amirul Mu'minin Abu Hafsin Umar bin Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi ya faɗi wannan magana, har yake cewa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Duk wanda ya kasance hijirarsa don Allah ne da manzonsa, a lokacin da annabi sallallahu aka bashi umarni ya yi hijira ya bar garin Makka ya koma Madina saboda gudanar da lamuran addinin Musulunci, to akwai wanda suka yi hijira tare da shi, akwai wanda suka bi shi daga baya. To sai ko da yaushe Allah dama yana hange, yana ankare, yana leƙe da zukatan kowa. To sai ya bayyana mutane don a san hukunci cewa duk wanda ya yi hijirarsa don Allah da manzonsa, to ladan hijirar nan tana nan ga Allah da manzonsa za a basa. Wanda kuma hijirar da ya yi ɗin nan don duniya ne, don samun abun da ake tunanin a samu, mutum ne ya bar garinsu ya je wani gari, ya tabbatar da ya isa wannan garin, jama'a garin za su tarbe shi hannu biyu, sannan su ɗebi dukiya mai yawa su bashi saboda ya amfana da bakuncin da ya zo a wannan garin. To kaga zai iya cewa ko don wannan abun ya kamata ya je. Don haka duk wanda ya hijira da wannan manufar, to ya kasance bai da wata lada sai wannan abun da aka bashi, in ma har an bashi din. Ko kuma a imra'a, ko don wata mata, watakila ɓoye Allah ta musulunta, ta bi annabi sallam zuwa hijira zuwa Madina, kai ma sai ka ji kana son ta, sai ya zan kai hijirar da ka yi ba wai don Allah ba ne, don wannan matan ne. To tana iya yiwuwa ka same ta, tana iya yiwuwa kuma ka rasa ta. Almuhimmu dai fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Ka sani cewa lada, sakamako, reward na hijirar da ka yi, to yana ga wannan abun da ka yi don shi. Wannan hadisi babban hadisi ne, babban ginshiki ne, babban wato abun nan ne, a fila ne a cikin abun da ya ƙunshi wato kyautata niyoyi a cikin ayyuka, inda mutum na son ya samu alkhairin wato abun da ya yi. Allah yana cewa subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani, man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Asalin wato farkon aya cewa qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaya musu, bayyana musu, shaida musu tabbas, innama, abun sani kawai, ana basharun mithlukum, ni fa mutum ne irin ku. Eh, ni in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ya ce ya bayyana cewa shi mutum ne fa irin mutane.
Bambancin su da mutane shine yuha ilayya, wahayi aka yi a gare ni ta hanyar mala'ika Jibril da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga al'umma aljinnu wal ins, wato mutane da aljanu gabaki ɗaya. Daga bambancin annabi sallam da mutane shine wannan ɗin. Amma annabi mutum ne kamar kowa, yana ci, yana sha, yana zuwa kasuwa, yana zuwa makewayi, yana duk abun da ɗan adam ke yi. Don haka Allah ma ya tabbatar da wannan a cikin Alkur'ani mai girma. Da ma mushrikai suke cewa ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq laula unzila alayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Wai me yasa wannan manzon yake cin abinci kuma yake shan abun sha kuma har yana tafiya a cikin kasuwa, yan manzo ne da gaske? A shine Allah ya ce musu eh mana, ai babu wani annabi da muka aiko gabaninsa illa annahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Face su ma suna cin abinci kuma suna yawo a cikin kasuwanni, suna yin abin da duk bashar, duk ainihin wato mutane ke yi. Don haka kasancewar ma yana yin wannan shi ya tabbatar da cewa mutum ne kenan. Wai har suke cewa laula unzila alaihi malakun, da dai da dai da dai za a aiko mala'ika tare da shi. Wai abin da suke tunani shine wato Muhammadu ƙarya yake yi in dai ba mala'ika aka zo aka saukar da shi daga sama yana mai ƙarfafa duk wani abun da Annabi sallallahu ya ambata ba. Ya Annabi sallallahu ya ce Allah ya ce ku bauta mini ni kadai, sai mala'ika ya daga hannu ya ce lalle abun da ya faɗi gaskiya ne, ku yadda. Allah ya ce a bar shirka, a bar caca, a bar shan giya, a bar kaba'irori daban-daban. Sai mala'ika Jibril, mala'ikan da duk aka aiko tare da shi ya bayyana gaban jama'a ya ce eh, duk abun da ya gaya muku haka ne, ni nike shaida don daga Allah din nake idan kun kula. Idan manzo ya ce a sada zumunta, a yi sadaka, a yi zakka, a kyautata mu'amaloli tsakanin mutane, a tsare gaskiya da amana, sai mala'ika daga cikin mala'ikun da suka nemi a turo tare da annabi ya gaskata cewa eh lalle da gaske, kuma su jama'a su ga lalle mala'ikan ne da gaske, ba mutum ba ne irin sauran mutane. To wai in an yi hakan sannan ne za su yarda, sannan ne za su aminta, sannan ne za su yarda da cewa lalle da gaske yanzu kan gaskiya yake yi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana wa annabi cewa ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. Ba mu saukar da mala'iku, wallahi ba za mu saukar da mala'iku a cikin ƙasa ba sai da gaskiya. Wace gaskiya ce? Shine halakawa. Da ka ga mala'ika ya bayyana a cikin gari da siffar shi ta mala'ikanci, to ka tabbata magana halakar da jama'a wannan garin ne ko wannan ƙasar ko kuma wannan al'ummar. Don haka ai kafa kafa, al'amuran Allah ba wasa ba ne. Wani Allah ke cewa yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. Radadin mala'iku za su bayyana, wallahi babu wata bushara, babu wata haraka, babu wata zama lafiya ko sulhu ko neman wato fahimtar juna tsakanin Allah da fajiran da suka kwandare masa, saboda ya riga ya aiko mala'ikan kife ƙasa, ya riga ya aiko mala'ikan darkakar da mutane, ya riga ya aiko mala'ikan da zai halaka al'umma. Wa yaquluna hijran mahjura. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ƙarfin ya aiko mala'ika wai ya aiko don ɗaya gaskata, ina baya wannan. In ya ga dama zai yi, amma ba zai yi ba. Wai wayannan ba ma haka ba, su wasu ma ba mala'ikan suke so ba ma, wai Allah suke son ya bayyana kirikiri. Kamar da jama'ar Annabi Musa suka ce masa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Wato ba za mu imani da kai ba wai sai sun ga Allah wai karara bayyane ga yanan a yanan kowa na ganin sa, sannan su yi imani. Tabar gazar tasu, kan garewar tasu, sabon nasu bai takaita wai ga a aiko mala'ika ba, a'a wai a aiko Allah da kansa dai ya bayyana ma sannan su gaskata shi manzon. To ai ya kamata ku fahimci cewa abun nan da manzo ya zo da shi, duk wani manzo da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko tun daga annabi Adam har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da annabawan da muka sani aka bayyana mana su a cikin Alkur'ani mai girma, da annabawan da Allah Tabaraka wa ta'ala bai bayyana su ba a cikin Alkur'ani, ya labarta mu annabi sallallahu alaihi wasallam su abun nan a wasu hadisai, da wasu waɗanda annabi sallam din karan kansa ya labarta muna, irin su annabi Sha'aya, irin su annabi Armiya, irin su annabi Hizqil, irin su annabi wato Kalib, irin su wato annabi Yusha da sauransu. Dukkanin waɗannan annabawan da dukkanin waɗannan manzannin, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya aiko su ya ƙara musu da wani abu da ake ce ma mu'jiza. Wato akwai wani abu wanda yake saba ma hankalin ɗan adam. Allah yakan bayyana wannan abun ga duk wani wanda ya ce manzo yake daga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ya ƙarfafa abun da ya ce din.
In ya faɗi magana aka karyata, sosai ya kawo hujja mai ƙarfi wadda za ta tabbatar da lalle haka abin yake. Mai rabon imani da gane gaskiya ya gane, wanda kuma bai da rabon imani, babu rabo a rayuwarsa, sai ya karyata ya kwandare. Ƙarshe kuma wannan ya zama dalilin halakarsa da ma halakar wato al'ummar gabaki ɗaya. Don da yawa Allah ya tashi saukar da bala'i, in ga dama zai iya tsame wasu daga cikin mutane su tsira, kamar yadda waɗanda suka hau jirgin Annabi Nuhu suka tsira, aka halakar da duk wani wanda ya kwandare har da ɗan Annabi Nuhu ɗin. Kamar yadda wato wasu daga cikin wanda suka yi imani da Annabi Musa na Bani Isra'il suka tsira tare da shi, Allah ya halakar da Fir'auna da jama'arsa. Kamar yadda wasu daga cikin mutanen Annabi Lut suka tsira da shi ne misali. Amma da yawa daga cikin su Allah tabaraka wa ta'ala ya kife ƙasar su. In kuma Allah ya ga dama ya tashi saukar da bala'in ya so, sai al'amarin ya shafi kowa. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada, Allah ka sa ka yafe mana kurakuran manya, Allah ka sa aljanna firdausi ta kasance makoma gare mu baki ɗaya. To shine Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana a wannan hadisi mai daraja, saboda nuna girma da matsayi da ƙarfi da tasiri irin na kyautata niyya wato wurin gabatar da ayyukan da duk mutum zai gabatar. Don wannan asalin shine kamar da na ambata, wato wannan hadisin shine umda a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam masu tabbatar da kyakkyawar wato wajibcin yin niyya ga dukkanin wato abun da mutum zai tunkara na aiki. Allah yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ke son haɗuwa da Ubangiji lafiya kalau ba tare da wani tasgaro ko wani tashin hankali ko wani bala'i ko wata musiba ba, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kada ya shirka, kada ya tarayya da Allah da komai a cikin harkar bautar Allah subhanahu wataala ga dukkanin nau'o'in bauta, irin su tawakkali, irin su alwashi, irin su bakace, irin su neman taimako da neman agaji da neman wato abun nan a tsari da sauran duk abubuwan da ibada ta kunsa. Yanka ne, sallah ce, addu'a ce, menene, kowane irin aiki ne alkhairi, ka tabbatar da cewa niyyar ka kyakkyawa ce a wurin wannan aikin, in dai kana son wato ka samu karɓar ladar ka ta kasance cikakkiya, karɓaɓɓiya, wato yadda ake buƙatar ta. Shi ne man kana julka rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya shirka da ko game da bautar Allah ahadan, kowane ne kuwa. To cewar da Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya gaya ma al'umma shi basharun ne irin mutane, to kaga wannan yana tabbatar da cewa lalle ashe annabi mutum ne. Sabanin abun da wasu ke tunani suna nuna kamar wato matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce a ce mutum ne, lalle matsayinsa a ganin su ba mutum ba ne. To hakikanin gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, ba ma mutum kawai ba, bawa ma ne daga cikin bayan Allah. In baka kira shi mutum ba, to me kake son ka kira shi? Son kake ka kira shi me? Kana son ka ce aljani ne ko mala'ika ne, ko son kake ka ce ɗaya yake ga Allah, ko me matsayinsa? A'a, Allah ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ce musu da ko da kuwa in kana lirrahmani waladun, da Allah na da ɗa balle baya da shi, fa ana awwalul abidin, ni ne farkon masu, ni ne farko cikin bayi. Wanda ke cewa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. A lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ababun nan bawan Allah ya miƙe yana ibada, kaga bawan Allah a nan wurin yana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi ya bayyana mana wannan don tabbatar mana da cewa wato lalle shi bawa ne, kuma lalle shi mutum ne, normal mutum irin sauran mutane. Bambancin shi da mu shine wato aikin da aka aiko shi da shi na ainihin wahayi da mala'ika Jibril ya zo masa da su. Kuma dama mala'ika Jibril shine aka keɓe, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi abun nan aiki na musamman, ba wani aiki ba ne illa isar da sakonninsa zuwa ga manzanni, su kuma su isar wato ga mutane a ko da yaushe ba tare da wato wani abun nan ba. Don haka wanda ya ce sai ya ga mala'ikun nan a fili, ko ce sai ya ga Allah a fili, to lalle wannan wato yana kiran bala'i ne da tashin hankali, yana kiran wato halaka ne, yana kiran wato kwaran kwatsa ta faɗo ta tarkake shi, ta tarkake duk wanda ma ke kusa da shi ne. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ya kamata mutum ya kafa kafa ya kama kansa, ba ta koyiwa balle ma wani ya ce yana iya zama Allah ko ana iya ganin Allah ko wani abu da ya kama da wannan. A lahira za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman idan mutum ya rasu da imani. Allah yake cewa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira Wasu huskoki na tashar alkiyama suna da kyalkyali da abun nan da kwarjini da ban sha'awa. Saboda me? Saboda ila rabbiha nadhira, za su yi kallo ne ga ubangijinsu. Wani wuri Allah ke cewa lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Wanda suka kyakkyawan aiki suna da kyakkyawan sakamako, shine shiga aljanna, wa ziyada, da wani ƙari na musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine an-nazaru ila wajhi Allahil karim, shine kallo zuwa ga wajen abun huskar Allah mai daraja. Saboda za a taru, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana gaban al'umma har ya kasance wato kowa ya gan shi, kowa kuma Allah ya magana da kowa, kuma kowa ya magana da Allah cikin nishaɗi da kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. Ƙarshe Allah ya tabbatar ma mutane cewa ya yarda da su, ya aminta da su, ba zai ƙara hushi da su ba har abada. Allah ka sa muna cikin wayannan bayin naka. Ina ce mutane a nan a irin wannan siffa, ina nufin wayanda suka yi imani kuma Allah ya sa suka rasu akan wannan imanin. To Allah ka sa muna cikin su. Allah ya taimake mu ya karɓa mana ayyuka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.